Sai dai ce maka ga kilo nan 7,500, ko kuma rabin kilo a baka a 4,000. To kana tuna masara, ina za ka tsaya kana tuna wani inabi? Saboda haka jama'a, ku dinga yin noma domin arziki. Yanzu in ka je Benue, ka je gonar wani Tibi na lemo, ka ga inda wato motoci suke shiga ana cika su in lokaci ya yi, abin zai baka mamaki. Ba shi da sauran wahala kuma sai ɗiban kuɗi kawai. Allah ya sa mu gane, Allah ya sa mu iya yi. Saboda haka jama'a, ku dinga yi. Allah ya ce lakum fiha fawakih, kuna da kayan marmari cikin waɗannan gonakin, kafira, masu yawa. Wa minha, wani ɓangaren kuma ta'kulun, kuna cin su da rani, wani ɓangaren kuna cin su da damuna. Wannan kyautan wane ne? Kyautan Allah ne. Allah mun gode maka. Sai ya ce mene kuma?
وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين.
Allah ya ce ga kuma wata bishiya bayan dabino, bayan inabi, wa shajaratan, ga wata irin bishiya nan mai tarin albarka, bishiya wacce take annabawa guda 70 sun mata addu'a, ku dinga noma ta mana. Ita ce bishiyar zaitun ko bishiyar atile. Kuna da atile nan ko? Kaji ko? Takhruju min turi Saina. Ita wannan bishiya tana fitowa a wani waje ana ce masa Turi Saina, amma tana fita a ko'ina, ko'ina ana iya shuka ta. Amma lokacin da Qur'ani yake magana ta fi yawa a wannan wajen. Allah ce tabutu biduhuni, tana tsirar da 'ya'yan itatuwa masu mai, man nan kuma magani, man zaitun. Ai wannan ba ma sai an faɗa ba, kar mu tsaya muna masu magani talla. Ina ma da kana da kuɗi, ina ma da za ka mori kuɗinka ka dinga dafa-dafa da man zaitun. Malam, wasu bigin lil akili. Malam, aka yi maka suya ko aka yi maka dahuwa da man zaitun, hadiyar abincin ma daban yake. Sannan maganan wai wani kitse ya maka yawa, duka babu wani. Shi mai ne lafiyayye kawai, ba shi da wani matsala. Saboda kan ka samu hali ka shigo mun ga ka siye shi a yi maka dafa dafa da shi, ba wani maiko, ba wani magana zaki da maiko, kai ka wuce wannan matsala. Allah ka samu dace. Sai ya ce mene?
وإن لكم في الأنعام لعبرة. نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع كثيرة ومنها تأكلون.
Allah ce ga wani nau'i kuma da za ku gane lallai muna lura da ku, lallai mun halicci abubuwa da yawa domin ku, don ku ci, ku hau, ku yi tafiya a kansu, su yi muku hidima. Dukan da mun halicci wannan ne domin ku, kamar yadda ya faɗa a cikin Suratul Baqara: huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an.
هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
Malam, Allahnka da ya halicce ka yana son ka, shi yasa ya zuba maka waɗannan ni'imomi da ba sa kirguwa.
Yanzu yana tunatar da kai ne ga kaza yayi, ga kaza yayi, duka domin ka ne. To amma abun mamaki, bayan yayi duk waɗannan domin ɗan adam, sai ka samu wani ɗan adam ɗin kuma ya je yana bautan wani Allah. Sai ka samu ɗan adam ɗin ya je yana gode wa wani Allah. Ya bar mai halitta ya koma ya kama mara halitta. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗi cikin hadisul qudsi, ya ce ana, wai shi Allah, in ji Allah, wal insu wal jinnu, ya ce da shi da aljanu da mutane, fi naba'in azim, muna cikin wani labari babba. Akhluqu, Allah ya ce ni fa nake halitta, wa ya'budu ghairi, amma wani na suke zuwa suke bauta. Wa arzuqu, ni nake azarta su, wa yashkuruna ghairi, amma sun tashi godewa sai su je suna godewa, kai ruwan sama mun gode. Ruwan sama shi ya kansa, wanda ya yi shi ba shi ya kamata ka godewa ba? Allah ka sa mu gane ka, ka ba mu ikon gode maka. Ya ce wa inna lakum fil an'am, ya ku mutane, game da dabbobin ni'ima. Muna da dabbobin ni'ima guda huɗu: akwai raƙumi, akwai saniya, akwai kuma tumaki da awaki. Waɗannan su ne dabbobin ni'ima. Allah ya ce la'ibra, akwai wa'azi idan kuka kalle su. Idan ka kalli waɗannan dabbobi akwai wa'azi. Ya ce kaga nusqikum, muna shayar da ku, mimma fi butuniha, daga abin da yake cikin cikin waɗannan dabbobin. A wata sura ya ce min bayni farthin wa damin labanan.
وإن لكم في الأنعام لعبرة. نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين.
Allah mun gode maka. Malam, ka ji gurin da nono yake fita tsakanin tumbi da jini, hanyar da jini yake gudu da tsakanin inda tumbi yake aiki, labanan, a nan nono yake fitowa, khalisan, fari sol, sa'igan, mai daɗin hadiya, lisharibi, daga masu sha. Wane ne ya mana wannan, jama'a? Me ya kamata mu masa? Allah mun gode. Ya ce bayan wannan, wala kun fiha manafi'u kathira, kuna da amfani masu yawa, malam, tun daga kan fata, kai tun daga kan gashi ma. In banda a Najeriya, ba inda gashin dabba baya amfani sai Najeriya. Amma su ma Najeriya nan gaba za ka ga ya fara amfani. Komai na jikin dabban nan Allah ya yi don mu mora ne. Fatar muna yin tambol da shi, fatar muna yin takalmi, muna yin jaka, muna yin bel, muna yin abubuwa daban-daban, malam. Wannan ni'ima ta kai ni'ima, Allah mun gode. Kai, wa minha, wasu dabbobi kuma, ta'kulun, har ma yanka su kuke kuna ci. Wannan kyauta daga Allah, dan mi me? Dan mu bautata masa. Allah ka ba mu ikon bautata maka. Sai ya ce mini.
وعليها وعلى الفلك تحملون.
Allah ya ce kuma ga su nan sai ku ɗora musu kaya. Raƙumi sai ka ɗora masa kaya ma, ita ma saniya sai ka ɗora mata kaya, kai hatta rago ma ana ɗora masa kayan da ya dace da shi a tafi kiwo da shi. Wannan menene gare ku, jama'a? Mata allakum, jin daɗi ne gare ku. Allah ka ƙara mana wannan ni'ima, Allah mun gode. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa alal fulki, bayan dabbobi kun dora musu kaya, to ga jirgin ruwa nan kuma, tuhumalu shi ma kuna dora masa kaya, shi ma ayar Allah ne. Gashi nan duk lodin da za ku yi masa baya nitsewa, sai dai in Allah ya kawo muku jarrabawa. Allah mun gode maka, Allah ka zama maka isa a gare mu. To Allah ya kawo mu Da za mu tsaya. Muna roƙon Allah ayoyi da muka karanta ko kuma surori guda uku da muka yi, mun ƙarasa Suratul Anbiya, mun yi Suratul Hajj, mun fara Suratul Mu'minin. Muna roƙon Allah ya ba mu ladan abin da muka karanta. Umarni da aka ba mu, Allah ya ba mu ikon bi. Hani da aka yi mana, Allah ya ba mu ikon hannuwa. Allah ya sa wannan karatu ya zama rabon aljanna ne a gare mu. Allah ya sa kar ya zama dalilin shiga wuta ne a gare mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Ka ce jiya ne mun taru a nan domin bukin budewa. Wallahi kamar jiya ne. Allahu akbar. Gaskiya Allah sa mu cika da imani. To, Malam, Allah ya saka da alheri. Allah maimaita mana.
Amin.
Ba tare da tsawaitawa ba, za mu shiga kamar yadda program yake hannayenmu, za mu shiga kai tsaye. Wato abu na farko shine budewa tare da addu'a tare da karatun Alkur'ani mai girma. Na samu umarnin gayyaci Hafiz Idris Isa Lafiya domin ya buɗe da addu'a kuma ya karanta ayoyi.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم انفعنا وانفعنا بالآيات والذكر الحكيم، وتقبل منا إنك أنت السميع العليم، واغفر لنا إنك أنت الغفور الكريم. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصير. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. Allahu akbar. Saurari karatun Qur'ani mai Idris Isa tare da budewa da addu'a. Alaramma, Allah saka da alkhairi. Ba tare da tsawaitawa ba, zan shiga abu na biyu, shine gabatar da manyan-manyan bakin da muka gayyata a nan. Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Da farko, ina farin cikin gabatar da shugaban majalisar malamai na jihar Nasarawa, Sheikh Yahaya Muhammad Abdullahi. Akramakallahu, muna maka maraba da zuwa.
Allahu Akbar.
Yawa, kar ku ga yana Lafiya.
Allahu Akbar.
Sheikh Sani Yahaya Jingir ne ya ce zai mana tafsiri a Lafiya.
Allahu Akbar.
Allah ƙara ilimin albarka.
Amin.
Ina farin cikin gabatar da Sheikh Adam Muhammad Ahmad Gadar Sogai. Muna maka maraba da zuwa da kuma haƙuri da zafin garinmu. Kasancewa zo daga Jos ne. A ƙara haƙuri da zafin garinmu. Amma alheri ne. Malam, Allah saka da alheri. Ina farin cikin gabatar da mataimakin shugaban majalisar malamai na jihar Nasarawa na ɗaya, kuma SSA to His Excellency Ustaz Umar Usman Baba. Akramakallahu, muna maka maraba da zuwa. Garin shi Nasarawa ne, amma yana Lafiya. Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir wai zai karantar da mu a Government House a Lafiya. Allah saka da alheri. Manya-manyan jami'an gwamnati sun ji karatu sosai. Allah saka da alheri. Ina farin cikin gabatar da Hafiz Abdulmumin Aliyu Abdulmumin, da shi ne alaramma da tun farko yake jan baki a nan da yamma da dare. Gaskiya malam akwai aiki. Kuma shi ne sakatare na wato gasan karatun Alkur'ani mai girma tare da samina na kasa da kasa. Alaramma, Allah ƙara wa rayuwa albarka. Sai manya-manyan baki da muka gayyata, kuma ina kallo hagu da dama, duk wanda muka gayyace su sun zo. Gaskiya, alhamdulillah. Taro ya yi albarka. Ina gabatar da wato Sardaunan Adogi kuma chairman na jihar Nasarawa na APC, Alhaji Aliyu Bello, ina maka maraba da zuwa. Kuma mun gayyace shi a matsayin shi ne guest speaker. Kun san siyasa ne, akwai magana, amma muna roƙo a yi kaɗan. Dukkan mu na APC ne, insha Allah. Allahu Akbar. Allah ba da nasara. Allah sa jagoranci ya kyau. Ina to, ya zo da abokin shi ma muna ba. Wai, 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 wai. Honorable Commissioner State INEC Aliyu Ilele, muna maka maraba da zuwa. Allah ƙara muku taimako wurin zaɓe. Allah ƙara taimako. Kun ga na ce taro ya yi albarka. Da manyan baki sosai. In na jiyo nan, akwai wanda muka gayyata shi ma a matsayin babban bako na musamman, shine uban garin Nasarawa. Afuwan. Na rage matsayi. Ɗan iyan Nasarawa, Alhaji Dalhatu Usman Jibril, muna maka maraba da zuwa. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sannan, na manta ban gabatar da Hafiz Allah Idris Isa ya ba shi dan fada. Ina gabatar da Arama Idris Isa wanda ya mana kira yanzu, dukkan mu mun natsu. Arama, muna maka maraba da zuwa.
Kuma shi ne ya ja baki wanda Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ya turo shi daga Jos ya zo nan ya karantar da mu tare da Malam Umar a Gama House. Allah saka da alkhairi. Ga kuma mai martaba Sarkin Alingani, Dahiru Alhaji Dalhatu Muhammad, muna maka maraba da zuwa. Zaki. Allah taimake ka wurin jagoranci. Na farin cikin gabatar da shugaban kwamiti na marayu kuma former kwamishina ne, Alhaji Nuhu Ibrahim Oshafu. Dan Galadima Kiyana. Muna shi maraba da zuwa. Ga former kwamishina, ko in ce kwamishinoni wanda Allah ya mana arziki da su a nan. Akwai Wazirin Uga, Alhaji Abdullahi Uga, muna maka maraba da zuwa. Ga kuma Turakin Udegi, Turaki, shi ma Alaramma ne. Muna maka maraba da zuwa. Ga Alhaji Jibrin daga Abuja, National Hajj Commission, muna maka maraba da zuwa, kuma babban malaminmu ne. Gaskiya in zan kira kowa, wai, mai sarauta, gado, muna maka maraba da zuwa. Don na ma kowa da kowa maraba da zuwa wannan taro na musamman, da fata Allah sa mu tashi lafiya. Ba tare da tsawaitawa ba, akwai abin da mun ɗan shigar da shi, 'yan agaji namu, zan ba su fili na minti 5, ko za su gabatar da wani abu ne na musamman na minti 5. Da haka shugaban rundunar agaji, ko DD ne?
CP.
Ok, to, 'yan agaji, muna sauraron ku.
Wanda zai jawabi, ya jawabi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dukkan matakan gaisuwa mun kiyaye. Da farko, majalisar agaji tana nuna godiyarta ga mahalarta wannan tafsiri irin haɗin kai da suka bayar, kuma muna roƙon su su ci gaba da ba mu wannan haɗin kai har ranar sallah da za a gabatar. Akwai award guda biyu da majalisar agaji ta shirya ma mutane biyu masu mahimmanci, lura da wasu ayyuka da suka gabatar. Na farko, akwai shi malami da ya gabatar da tafsiri a wannan gari, wato Malam Adam Gadon Sabai. Sai mutum na biyu wanda kusan tun yana local government muke aiki da shi, yana ba majalisar agaji haɗin kai sosai. Dan bana mantawa, akwai lokacin da ɗan agajinmu ya samu accident, muka same shi, mu dai ba mu san yadda aka yi ya samu wannan kuɗin aka yi jinya ba. Akwai mataimakin shugaban agaji na Lafiya Local Government, shi ma lokacin da ba shi da lafiya an same shi, ya yi ƙoƙari, ya yi buga-buga, ba mu san yadda dai ya samu kuɗin shi ba. Kuma akwai wani abun mamaki da ya faru wani lokaci, ni da wani ɗan agaji a nan mun tafi ta'aziyya. Sai ya kira yana tambaya, "Kuna ina?" Muka ce muna wajen ta'aziyan wani ɗan agaji da mahaifiyar shi ta rasu. Sai ya ce, "Kai, ba ku kyauta mun ba. Ya kamata ce duk abin da ya shafi ɗan agaji a dinga gayyace mu." Muka ɗauki wannan gyara. To, sai dai matsalar guda ɗaya. Duk wannan abubuwa da yake gabatarwa, matsalar kawai ba wai wani hamshaki mai kuɗi ba ne wanda zai iya ɗaukar ɗawainiyar 'yan agaji, amma yana yin iya ƙoƙarinsa wanda ba mu san yadda yake yi ba. Wannan ba wani ba ne illa Ustaz Yahaya Muhammad Abdullahi, Abu Abdullahi, shugaban majalisar malamai na jihar Nasarawa. Yanzu Akbar. Za mu karanta abin da yake cikin wannan certificate of appreciation wanda za mu ba ma shi Ustaz Adam Muhammad Gadan Sogai in recognition of exceptional dedication and enlightenment in delivering of Ramadan Tafsir, which has deeply enriched our understanding and spiritual connection during this blessed month. We extend our heartfelt appreciation. Jazakumullahu khairan. Wanda kuma zai mika mishi wannan award shine Ustaz Yahya Muhammad Abdullahi, shugaban majalisar malamai na jihar Nasarawa. To, sai certificate na gaba na appreciation presented to Ustaz Yahya Muhammad Abdullahi, ga abin da yake ɗauke a ciki: with heartfelt gratitude, we present you with this certificate as a token of appreciation for your outstanding leadership and the care you constantly demonstrate towards our first aid group members. Jazakumullahu khairan. Allah ya saka da alkhairi. Wanda zai ba da award nan shine mataimakin shi, Wazirin Sidikin ma Ustaz Umar Usman Baba.
Excellent. Excellent.
Allah ya tsare mana kai. Allah ya ƙara maka, Allah ya ƙara lafiya. Mun ji daɗi. Masha Allah.
Ga wani diamond fa.
Allah ya sa a karɓi na aljanna. Masha Allah, masha Allah. Allahu akbar.
To, Allahu
Akbar.
Sai kuma muna mika roƙon addu'a da za mu a majalisar agaji in aka tashi tashi a wannan taro, saboda ayyuka da aka gabatar tun daga farkon Ramadan har zuwa wannan lokaci. Ana roƙon Allah ya karɓa ayyukanmu, ya sa mana shi a mizani.
Amin.
Allahu Akbar. Kun ga 'yan agaji kenan. 'Yan agajin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta faruwa a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya sun yi bajinta, sun mika kyauta, Award of Appreciation, ko ce Award of Excellence. Allah sa duk mu samu award haka a aljanna. To, abu na gaba shine jawabin shugaban kwamiti na tafsiri. Mun baka minti 1. Minti 1 a ba lokaci. Honorable Abdullahi Kani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, da farko da yake an ce minti 1 ne, ina gabatar da addu'a ga shugabanninmu da suka rigaye mu, muna fatan Allah ya ji kansu.
Amin.
Wanda kuma suke raye, muna fatan Allah ya taimake su wurin jagoranci. Malam da ya gabatar mana tafsiri a wannan lokaci, muna mishi addu'a na alkhairi kamar da addu'o'i suka gabata. To gashi ma har 'yan agaji sun ba da award, Allah ya sa wannan award kenan har zuwa gidan aljanna baki ɗaya.
Amin.
To, a gurguje muna ƙara godiya ga bayin Allah duka da suka saurari malam. In ba don mutane sun saurari karatun ba, shi malamin ɗin ba zai ji daɗin karantarwa ɗin ba. To, abin da muke fata, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da malam ya karantar da mu na tsawon wannan wata guda. To, kafin in tsaya a cikin karatun malam ya karantar da mu layi guda na zan ɗauka, maganar turare. Ya ce mu yi ƙoƙari kowa ya dinga amfani da turare. To, da wannan magana sai wani bawan Allah ya ce wannan wa'azi ya kama shi sosai. Don haka shi ma ya taimaka wa malam da turare masu tsada. Ga shi nan ya bayar da malam ya je shi
Ya shafa turaren don ya tabbatar cewa ya ji wa'azin da kyau, shi ma zai ci gaba da turare. Malam, Allah ya saka da alheri, kaga wa'azi ya fara tasiri. To bayan Allah da yawa sun taimaka, muna ta addu'a na alheri, musamman Allah ramomin nan guda biyu sun yi ƙoƙari, muna muku addu'a Allah ya saka muku da alheri. Shi shugaban malamai kuma da aka bashi award, wannan kaɗan da daga cikin ayyuka da ya gabatar, don haka muna mashi addu'a Allah ya saka mashi da alheri. Wayannan rundunar agaji, ba abin da za mu ce muku sai dai mu ce Allah ya saka muku da gidan aljanna. Ga kuma mutanenmu na MBS wanda tun da aka fara suna ta recording, kuma Allah ya saka muku da alheri. Akwai waɗansu bayan Allah wanda suka tallafa sosai ma wannan tafiya na tafsirin don su tabbatar da ya gudana. Cikinsu akwai permanent secretary na Ministry of Education, Malam Sani Barau Bala. To akwai su Musa Ozeja, wannan talaka na ne, amma ba damuwa, sun yi ƙoƙari ƙwarai. Akwai Malam Yahaya coach, sa'annan akwai uban tafiya ga siyasa ga addini, shi ne wato me ya sarauta shi na Dogi, Sardaunan Adogi. To lalle wannan bawan Allah ya yi taimako ƙwarai, Allah kuma ya saka masa da alheri. Akwai mutanen Revenue House, tun daga kan ciyaman ɗinsu da Kale da Sabo Balarabe da sauran mutanen Revenue House, sun yi ƙoƙari sun taimaka. Akwai bawan Allah nan da yake taimako a state level, a national level, har zuwa local government, shine Abubakar SC, shi ma ya taimaka sosai, Allah ya saka musu da alheri. Akwai wata mace mai kamar namiji, ana kiranta Hajiya Safiya, ta ne sakataren scholarship board, ta ma bayan addu'a Sa'adatu ko ta taimaka, Allah ya saka mata da alheri. Sannan akwai ɗan Galadiman Kiyana, shi ne chairman na kwamitin marayu, shi ma ya yi ƙoƙari ya taimaka. Karantarwar shi ne matan dama ta ce ba za a bar ta a baya ba, ta mata tallafa ma wannan tafiya ba ƙaramin taimakawa ba. Akwai su Malam Talhatu dan iyan Nasarawa, akwai Rabiu Yakubu Madakin Wuse, da dai mutane da yawa, muna musu addu'a Allah saka musu da alheri. Akwai Ishawo wanda aka fara wannan aiki na supply mai, to da ire-iren su ba za mu iya mace da sunan mutane duka ba. Ga waziri na Oga, ga turakin Odege da sauran jama'a baki ɗaya. To da su Jarma, muna ma kowa, da kuma ciyaman na Subair da jama'a za Alhaji Dan Azumi kenan, ya ce na sarauta ke kura ne ko, amma ba mu tabbatar ba tukunna. To don haka muna ma kowa addu'a na alkhairi. Abokanan aikin nan namu wanda suka rigaye mu, muna musu addu'a Allah ya ji kansu, kamar su Alhaji Muhammadu Mai Magi, kamar shugaban malamai na farko da kuma na biyu, duk muna musu addu'a na alkhairi, Allah ya gafarta musu. Allah ya jika Malam Ibrahim Salo da dai ire-iren wayannan mutane wanda duk ake nan da suna da rai da duk suna nan tare da mu. To mu tuna fa wata rana fa mu ba ma ba ga aikin nan da aka sa a gaba na addini, kar bai wasa da shi. Mun ji karantarwa da aka ɗauki tsawon lokaci ana ta mana. To idan mutum bayan Ramadan ɗin ya wuce ya tsaya yana wasa, to wannan kuma ya rige nashi. Mu dai muna fata Allah ya sa mu gama lafiya. Duk wanda ya taimaka, wanda ya ji sunan shi da wanda bai ji ba, to ku yi haƙuri, muna addu'a na alkhairi, Allah ya sa mu gama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ne mai gidanka. To, kafin abu na gaba, shi shugaban kwamiti na tafsiri yana da cewa yan agaji su zagaya cikin kwarin masallaci da waje ko ba da gudunmawa fi sabilillahi domin ciyar da ayyukan da ake gabatarwa. Abu na gaba shine jawabin babban bako mai jawabi, wato speech by the guest speaker, shine Sardaunan Adogi kuma state chairman APC Nasarawa State, Alhaji Aliyu Bello. Akramakallahu, muna sauraron ka.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko muna ma Allah Ubangiji godiya da ya bar mu muna raye a cikin ƙoshin lafiya, an fara Azumin watan Ramadan lafiya, an ɗauki wannan tafsir har mun kai yau muna lafiya, dole mu nuna godiyarmu ga Ubangiji mahaliccinmu. Na biyu, za mu yi ma ainihin shugabanmu na malamai da sauran shugabanni na wannan ƙungiya don mu tabbatar cewa an jaddada maganar tafsiri a watan Ramadan. Na uku, babban malamin mai wa'azi wanda ya zo daga Jos, shi ma zan mai godiya na musamman saboda ya karantar da mu, kuma muna fata mun ɗauki darasi kuma mun karantu a daidan wannan wata. Ba za mu bar abin da an karantar da mu don watan Ramadan ya wuce ba, za mu yi amfani da shi da yardan Allah, don Allah shi kaɗai shi ne ya san wanda zai dawo nan ya zo ya ji wa'azi a watan Ramadan. Bayan haka, mu al'umma na wannan ƙungiya kowane lokaci muna alfahari cewa abin da Allah ya shimfidar mana shine za mu bi. Kuma tunda muna tafiya ne bisa turba na Ubangiji, to a kowane lokaci mun sami kanmu sai mu tsayar da gaskiya, mu yarda cewa Allah shi yake komai. Kuma muna ma ƙungiya na malamai godiya, musamman na wannan ƙungiya, saboda hali da muka shiga a wannan ƙasa. Mun shiga hali mawuyaci, amma wannan hali mawuyaci iyayenmu malamai sun riga sun sani wannan abu ne wadda an riga an sani za a samu halaye irin wannan. Amma yayin da mutum ya sami kansa a wannan hali, abin da zai ce shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma abin da yanzu yawancin mu musulmai ba mu sani ba, mun ɗauka cewa sai an mutu tukun za a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk lokacin da ka sami kanka a hali mawuyaci, to abin da za ka yi shine sai ka koma ga Allah. To abin da yau mu 'yan siyasa ko mutane da ke tafiya ba ma iya dubawa shine mun ɗauki ainihin hali da mun shiga mun sa ma wani ƙato, ba shugaban ƙasa ba, kowane ne bai isa ya shigar da mu a wannan hali ba. Wannan hali Allah Ubangiji shi ya samu. Saboda haka mu dubi zuciyarmu, mu Allah da muke bi shi, muna mishi abin da ya ce mu yi, muna yi. Idan muna ma Allah abin da ya ce mu yi, to sai mu koma gare shi. Amma ko mun koma gare shi, idan ba muna bi dokoki da abubuwan da malamai sun faɗa wanda yana cikin Kur'ani mai sarki ba, to wayannan abubuwa da muke yi muna yi ne ba daidai ba, kuma Allah zai zo daidai lokaci irin wannan ya ba mu punishment. Na uku, abin da ni zan faɗa nan, kowane lokaci idan muna tare in ana magana na addini sai a tsayar da gaskiya. Magana na haji dole a ba da haƙuri yadda an sa mun sami kanmu a ciki, amma hajin nan ko an maishe shi miliyan 10, in Allah ya baka iko sai ka tafi. Idan an maishe shi naira 100, in baka da iko ba za ka tafi ba. Kuma ba mai kuɗi ne kawai, ba mai mutum mai kuɗi ne kawai shi ne yana da dama, duk komin kuɗin ka kana da dama sai ka je haji ba. A'a, ko da kuɗi duk arzikinka, in Allah bai kira ka ba, ba za ka tafi ba. So saboda haka mun an samu damuwa, ba zai kyautu mu da kanmu mun san abin da Allah ya shimfiɗa sai mu sake hau kan mambari muna sake nuna cewa gwamnati ne ta sa kuɗin Makka ya yi yawa, gwamnati ne, kuma har ana kira sunan mutane. So dole mu jawo hankulanmu, mu yarda cewa gwamna ba duk abin da zai shekara 4 ne, in ya gama ma zai shekara 8 ne. To amma a duk lokacin da mun zo, in har za mu tashi ma mu ce rigiman Najeriya gaba ɗaya, rigiman Najeriya an same ta a wata 8 ne, to kaga mun ma kanmu kuskure, kuma dole sai an gyara. Domin abin da ya sa ce na ce an faɗa, na faɗa haka, yanzu ba a zagin ma wayanda su yi mulki da ba a ma tuna cewa rigingimun kila daga lokacin ne. Wanda ke mulki yanzu shi ne shi kaɗai Ana ganin laifin shi ne, kuma har ana sake faɗa wani ne ya kofi da. To za mu ce rigimar Najeriya ya tashi a wata 8? To kaga ba mu yi ma kanmu adalci ba. So dole za mu gyara, mu dinga faɗakar da mutane, kuma mu yarda cewa Allah Ubangiji shi yake kawo. Kuma ni kullum nake faɗa wa mutane, ni a matsayin shekaru na yaro ne a wurin wayansu, amma ni na tashi a lafiya, na ga lokacin da ake sayar da siminti ₦50, kuma na ga mutane da suna da gidan siminti ba su kai 10 ba. Amma yau siminti ya kai 10,000. In ka zaga garin nan gaba ɗaya, za ga ana gini ne kamar ba gobe. Mun tashi a lafiya, mun ga lokacin da ake sayar da mota, ba ma wani lokaci ba, lokacin Shagari, 8,000, 7,000, masu mota ana iya ƙirga su. Amma yanzu mota miliyan 50, miliyan 100, baka isa ka iya ƙirga masu mota ba. To saboda haka abin da muke nema shine rufin asiri nawa na Ubangiji. Shine shi kaɗai zai rufa mana asiri, shine shi kaɗai zai fitar da mu a cikin wannan kangi da muke ciki, ba wani ba. Ko mun ce wannan ne, gobe mun kawo wani, sai mu ga laluran don mun ki mu koma ga Allah, mun tsaya kan mutum. Saboda haka ba wai na shiga gonan ku ba ne malam, iyaka ni ma na yi nawa dai don faɗakarwa, amma ba aya. Saboda haka, amma malam ya san duk maganganun da nake yin nan, malam ya san ayoyin, kuma na tabbata in wani lokaci ya zo zai faɗa ayoyin. Saboda haka ni ina godiya. Yau na manta, mun shiga ofis, na ga mun yi dama mun yi magana. Jam'iyyar APC jam'iyya ne na kowa, muna ma kowa guduma irin namu. So jam'iyyar bayan wanda mun ba da shi, jam'iyyar ta ba da guduma na 200,000 ma wannan tawaga na
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Ta aika wannan kwamiti. Ni kuma a madadin kaina, wayannan yan agaji da suka ba shugabanmu da kuma malaminmu mai wa'azi ne, zan ba su tukuci na wannan award na 200,000.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ai kun ji na ce da shi akramakallahu. Malami ne ba. Kun ji yayi wa'azi. A akwai ayoyi ya ki karanta ne. Sardauna a Dogi kuma vice chairman APC. Ai na ce da kai dukkan mu APC ne. Wa'azinka mun saurara. To Allah sa mun ji kuma za mu yi aiki da shi. To, abu na gaba shine jawabi daga babban bako na musamman, shine Alhaji Dalhatu Usman Jibrin, dan iya Nasarawa. Muna gayyatar ka kuma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwa musulmai, ina muku gaisuwa irin na addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina son na fara da godiya ma kwamitin tafsiri da suka zaɓe ni a matsayin babban bako na musamman. Abin da zan fara da shi shine, zan so ne na fara da godiya na musamman ga shugabanninmu, malamanmu. Zan fara da dattijon arziki, shugaban majalisar malamai na jihar Nasarawa, Sheikh Yahaya Muhammad, da babban malaminmu da ƙungiya ta turo daga Jos, Ustaz Adam Muhammad, da sauran manyan malumominmu da national da master suka.